Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad, kashi na 41, na marubuciya Rahama Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ko da ta bawa Umma labarin abin da malamin ya ce. Salati Umma ta yi tana faɗin aniyarta za ta bi ta insha Allah, ki dai ki dage da muku magani. Kuma ki tsarkake niyyar ki, kar sake ki nufe ta da cuta, ko ma ba ita ba ko wani ne. Zuwa dare Zayyad ne ya zo ya ɗauke ta bayan sun ci abincin dare a nan. Zayyad a kunyace yake da Abba, ya kasa sakin jikinsa. Sai dai kuma cikin ikon Allah babu wanda ya nuna masa wani abu. Suna ta masa haba-haba kamar ba wani abun da ya faru. Dan Abba ko da ya ce zai kira su yi magana bai kira shi ba. Yanda suka nuna masa ya sa Zayyad sakin jiki har ma ya ci abincin da Safina ta kawo mishi. Ya ji kunyar abin da ya so sai kuma ya yi nadama, ya kuma yaba wa dattako da karanci irin na iyayen Safina. Ya tabbatar da lalle ne tsantsar tarbiyya a nan ta kwaso. Haka suka dawo gida cike da farin ciki. Domin kuwa ranar sun sha soyayyar su kamar ba su ba. Domin rabon da ta ga ya saka mata fuska sun yi hira ma har da nuna ƙauna. Ta manta lokacin. Kusan ma kusan ta ce an kai watanni 5 zuwa 6, ba ta yi daidai ba ta yi ƙarya ba. Da gari ya waye Safina ta wanka, ta yi wa yara wanka. Ita ma ta shirya, bayan ta shirya ta saka atamfa, riga da siket. Ta yi kwalliya ta feshe jikinta turaruka kamar yadda ta saba, ta fito falo akan ta ji me za su karya da shi. Ta zauna a hannun kujerar da Zayyad ke zaune tana kallon wayarsa da yake chatting. Ƙamshinta ya saka shi ɗago da kai suka haɗa ido. Ta yi mai wani fari da ido tana sakin murmushi. Barka da safiya angon Zainab, me zan dafa mana mu karya da shi? Ƙaunata irin wannan kyau haka, yaushe rabon da a yi mana kwalliya haka? Gaskiya shi yasa na ce kin daina sona. Saboda kin daina duk wata hidima da faranta mini. Kin koma sai ka ce auren ƙiyayya aka yi mana. To yanzu ba gashi na yi ba? Hakan ke nuna maka kana nan daram a zuciyata, ba abin da ya sauya ka akan muhallinka. Ta faɗa tana dafe da gefen zuciyarta. Zayyad ne ya sauke ajiyar zuciya mai cike da farin ciki. Na yarda da ke kuma na gamsu da soyayyar gaskiya ba ta mutuwa murus. Yanzu kin san yadda za a yi? Sai ka faɗa mijin Zee. Ba za ki ɓata min kwalliyar nan ba, shiryawa za ki yi ku raka ni kai su Ilham makaranta, daga nan mu karya a wani wajen saida abinci. Saboda mu sabunta ƙauna. Wayyo daɗi, ina godiya masoyi, bari na sako hijabi. Ai ina gama sun kammala shiri. I yanzu 7:30 ma ta wuce, bari na dubo su sai kun fito. Ta ce mishi to, ta wuce ciki, shi kuma ya fita zuwa ɓangaren Rashida, yana shiga ya tadda su zaune. Rashida sai juya takarda take yi tana mita. Yana zaune gefen ta yana cewa uwar gida ya aka yi ne kike ta faɗa? Ba su gama shirin ba ne? Sun shirya, waya Samin aka ba Ilham bata tashi faɗa mana ba sai yanzu. Kuma na duba san ban gane ya yake ba. Kawo mu gani. Ya karɓi takardar yana dubawa. Nan ya shiga yi mata homework ɗin yana cewa su ƙarasa shiryawa kar su yi latti. Bayan ya gama ya miƙe ya ɗaukar musu lunch box ɗin su ya waje. Yaran suka ɗauki jakunkuna suka bi bayansa. Rashida da fitina ta nufi ɗaki ta ɗauko hijabi ta fito da nufin yi musu rakiya makaranta. Ko da ta fito ta dadda su Abdul ɗin Safina a baya sun hakimce. Taɓe baki ta ce, su kuma waɗannan ina za su? Ka ga wannan ƙaramin ma ya soma rigima. Da na ce maka kamar Abdul, su ma rakiyar za su yi. To ai sai mu je Abu. Sai mu je tunda abu a mota ne ba a mashin ba, ina kuma za ki? Malama ki koma, tare da Safina za mu je. Safina kuma, ya za ka ce haka? Ita da nata yaran ba karatu suka fara ba? I, amma girkinta ne bana son rikici, ki je sai mun dawo. Ta ce ta juya zuwa ɓangarenta ta ja tunga ta tsaya cike da mamaki. Wai Safina za ta yi masa rakiya. Sai ko gata ta fito ta nufi motar duk ko inda Rashida take bata kalla ba. Balle ta san da halittarta. Tunda ta san ita ce sillar farraka farin cikinta. Ta ji ta yi mugun tsanarta ko ganinta ba ta sanyi. Fuskar ta cike da fara'a ta isa motar ta buɗe ta shiga ta zauna. Zayyad ya tada mota suka wuce a kan idon Rashida. Da baƙin ciki ya katutu a zuciyarta.
Ƙamshin Safina da iska ya bugan mata kawai ya isa ta santa cewa komai fa ya daidaita. A fusace ta koma ɗaki ta shiga kai komo da tunanin Safina anya ba mayya ba ce, da duk abin da aka yi mata san baya wani tasiri. Kullum cikin kashe kuɗi take don ta ga bayanta. Sai abu ya zo kamar za ta yi nasara, sai kuma komai ya lalace. Dole ne ta je gidan Kubura su yi magana don ba za ta taɓa zuba ido tana ganin sa haka ba. Dole ne ta ci gaba da iya ƙallanta har sai ta cimma burinta na raba su. Zayyad ko suna sauke yara suka wuce wani wajen saida abinci mai kyau. A VIP ma suka zauna, nan aka kawo musu waina da farfesun naman rago. Sai Lipton da kayan kamshi da kuma soyayyiyar samosa. Haka suka cika cikin su su da yara. Daga baya bayan sun gama, Zayyad ya sa aka yi mishi takeaway na Rashida. Sak abincin da suka ci ya biya kuɗi suka kamo hanyar gida cike da nishaɗi. Suna ƙarasowa Zayyad ya ɗaukar mata Sadiq ya kai mata shi falo. Ya dawo ya ɗauki tsarabar Rashida ya wuce ɓangaren ta. Abdul yana biye da shi. Nan suka zauna ya shiga ƙwala mata kira don bata cikin falon. Sai ga ta ta fito fuskar nan ba yabo ba fallasa. Har kun dawo? I, ga waina na ce bari mu siyo miki, na san kina so. To ai ni na riga na karya. Sai ki ajiye kya ci da rana, kuma ba za ki ci ba sai ki zubar tunda ba a yi miki gwaninta. Amma ki sani magana mai daɗi ma sadaka ce. Ko da ba za ki ci ba ya dace ki amsa ki mini yanda zan ji daɗi. To Allah ya baka haƙuri, da yake yanzu hankalinka ya koma can. Ai dole ka fara ƙaƙalo laifi ka lafta mini. Rashida kenan, har gobe ba za ki sauya ba. Ita dai zuciya tana son mai kyautata mata. Ni zan wuce shago. Inda akwai abin da kuke buƙata kya sanar da ni ta waya. Allah ya tsare ta ambata. Ya miƙe yana riƙe da hannun Abdul suka fita. Kwafa ta yi tana mai wani kumbure-kumbure. Zayyad ya koma ɓangaren Safina suka yi magana da ita akan da rana zai aiko a amsar masa abinci. Don haka ta girka da shi. Ta ce mishi to. Har mota ta rako shi ita da yara ya wuce. Rashida tana maƙale jikin windo har suka wuce. Ganin ita ce za ta karɓi girki, dole ne fa ta dage da zuba mishi maganin da mama ta aiko mata wanda Wasila ta yi musu aikensa tun daga Zaria. Kuma kwanakin baya da ta dage da sawa in ya ci abincin tana ganin sauyi. Dan sosai take ƙara damƙarsa ta mallake shi. Yanzu ma dagewa za ta yi, ba za ta bari damar ta kubce mata ba. Mararta da ta ɗaure mata ne yasa ta dafe tana cije leɓe. Ta san dai ba lokacin period ba ne don in tana shayarwa ba ta jini har sai ta yaye. Amma abin mamaki kan ta ƙarasa kujera ta zauna ta ji jini ya ɓalle mata. Salati ta saki tana mai kama zaninta don ko wando babu a jikinta. A gwaggwafe ta isa bedroom ɗinta ta wuce banɗaki ta shiga gyara a jikinta. Jini ne tsinkake yake fitan mata sosai. Nan hankalinta ya tashi ta kuma shiga mamaki. Haka dai ta wanke jiki ta fito ta duba sauran audugarta tun na haihuwa ta saka a jikinta. Ta zauna gefen gado ta rabka tagumi. Don jin baƙin cikin jinin ya kwafsa mata, don yau ta so sai ta yi abin da Zayyad bai taɓa tunani ba tunda ita ce za ta karɓi girki. Sannan ma ɗazun ta gama banka maganin mata. Wani na matsi wanda Kubura ta bata, shi ma dai duk na mallakar ne, wanda ake masa laƙabi da ɓata gaban kishiya. Sabon haɗi ne da ta bata kuma ta tabbatar mata in dai har Zayyad suka kasance tare to fa ba zai ƙara wani amfani a gaban wata ba sai dai in a gabanta. Domin in dai a gaban Safina ne to ba ma zai ji komai ba. Dama tuntuni suka gama da zancen Safina dan tana sane da Zayyad baya mu'amala aure da Safina. Saboda mace tana gane in namiji yana kwanta da kishiyarta a yanayin komawarsa wajenta. To ita kuwa tuni ta gama da wannan fannin. Shi yasa ta fahimci haƙarta ta cimma ruwa. Safina ita da ciki ƙila sai a wani gida in ta yi nasarar raba ta da Zayyad. Sai dai kash, jini ya zo mata a bazata, amma dole ne ta yi haƙuri har ya ɗauke ta ci gaba daga inda ta tsaya. Domin kuwa ba fashi. Safina ga ayyukanta ta ci gaba da ƙoƙarin kammala, ta kunna yara katun ɗin Larabci, ta koma ta kwanta a doguwar kujera riƙe da carbi. Daga haka bacci ya ɗauke ta. Zuwa dare Zayyad ko da ya dawo ya wuce ɓangaren Rashida ya same ta kwance a kujera.
Da ta gan shi ne ta tashi zaune tana jan guntun tsaki. Madan lafiya, ina yaran? Suna ɓangaren Safina, na kora su. Wallahi ba na jin daɗi ne, ko girki ban yi ba, jini ne ya zo mini ba zato ba tsammani. Ayya, sannan Allah ya ƙara afuwa. To yanzu babu wani abin da zan ci? Duk da ba wata yunwa nake ji ba, ɗazun na aiko a amsar mana abinci gurin Safina. Yanzu kuma ka fara cin abincin gidan da rana kenan. A'a, kawai na yi sha'awar dambun shinkafa ne na ce min da rana. Tunda ke ko na ce ki yi mana da daddare ba yi zaki ba, duk girkin gargajiya ba kya son yi. Za ka fara kenan. To tunda ita ta yi maka ai shi kenan, ni ina fama da kaina. Ba ma iyawa zan yi ba. Bari na watsa ruwa, ina zuwa. Wallahi sai dai ka dafa a gas dan ban saka a flas ba, kuma ka ga ba wuta. To wai yaran ma me kika ba suka ci? Da rana sauran biredi suka ci da suka dawo makaranta, yanzu ne dai ba su ci komai ba. Ka siyo mana abin da za mu ci. Tunda kin bani ajiyar kuɗi ba? Ya faɗa yana mai wucewa zuwa kicin ya ɗora ruwan a gas. Ya fito ya wuce ɓangaren Safina. Ya sami yaran suna cin jalof ɗin shinkafar. An saka busasshen kifi. Safina ce ta mai sannu da zuwa, ya amsa yana cewa amma kin kyauta Safina. Da na zo na tadda kin ba su abinci, dama mamansu ba ta jin daɗi, na ce bari in ji in kin dafa abinci da yawa ki saka musu. Ai tun ɗazu muna tare, kuma da na gama girkin ne na saka musu. Allah ya miki albarka, ni ma zan samu wanda zan zuba a ciki na. Za ka samu, ko da ma babu to ni zan samar maka abin da za ka ci. Amma ya jikin nata? Da sauƙi, zubo mini na ci kafin ruwan wanka na yayi zafi. Safina ta ce to, ta wuce ta ɗebo abincin ta kawo mishi. Ya ci ya ƙoshi. Yana ganin kiran Rashida ya share ya sai da ya kammala ya miƙe ya fita tare da Idris da ya maƙale masa. Yana shiga ta haɗe rai, daga zuwa ka dawo sai in ji ka shiru. Abinci na tsaya ci, amma ai ba girkin ta ba ne. Rashida, kin girka ban ci ba ne? Ba na son haka fa, kuma ga yaran kicin tana ciyar da su, su ma sai ki hana su ci. Yana gama faɗa haka ya wuce kicin, ta bi bayan sa riƙe da Idris. Amma ai na ce za ka siyo mana abin da za mu ci ko? Yanzu zan fita na siyo miki chips ki ci, amma mu mun ƙoshi. Ta ce ta juya tana mai cin magani. Zayyad ya juya ruwa ya wuce ya wankansa ya kuma shirya cikin ƙananun kaya. Ya ɗauki kiɗin mota ya fice zuwa ɓangaren Safina. Ya sami yaran sun kammala cin abinci, ya ce su raka shi, suka miƙe cike da farin ciki suka bi bayan shi. Har da Sadiq ya ɗauka suka shiga mota. Yana kan cinyarsa ya kunna mota. Ai sai ga Rashida ta fito. Sanye da hijabi ta buɗe gefensa tana cewa da yaran kuma za mu? Na ce dama tare da ke zani? Wannan wace irin fitina ce bayan baki da lafiya? Ide sai na je, ko da yake ƙila da Safina zaka je tun daga Sadiq a cinyarka. Fitowa ne bata yi ba ko? Kanki ake ji, ya faɗa yana mai kunna mota ya miƙa hannu ya ja mu ƙofar motar ya rufe ya ribas. Tsaki ta wuce, Zayyad yana mai cike da takaicin halinta. Banda fitina, tana ganin Abdullah zaune a kujera kusa da shi, amma za ta ce wai da Safina zai je. Ƙofa kawai ya wuce. Siyayya sosai ya yi, ciki har da famfas ɗin yara da kuma ice cream. Kowanne sai da ya siya masa nashi, sannan ya haɗo musu da shawarma. Ita kuma Rashida yogurt da chips. Suka da gida aka yada zango a ɓangaren ta. Nan ma sai da suka yi rikici wai ita me yasa bai siyo mata ice cream ba, kuma shi ya siya mata babbar robar yogurt ne maimakon ice cream, amma bai mata gwaninta ba. Nan ya cire wa Safina nasu ya kai musu tare da yaran. Ya dawo ya zauna ya ci nashi shawarmar da ice cream, yana gamawa ya koma ɓangaren Safina ya mata sai da safe. Ya dawo ya wuce ɗakinsa ya kwanta. Haka dai Rashida ta fita girki, ƙananan rikicinta da Zayyad bai biye mata ba, ya ƙyale ta, don har yanzu da sauran mallakar da ta yi masa a tare da shi. Safina tana amsar girki ta amsa da babban muƙami, don kuwa soyayya ce sabuwa ya ci gaba da gudana hankalinsu kwance. Zayyad har mamaki yake, ashe irin wannan yanayin zai sake gudana a tsakaninsu. Har yakan furta a Safina, sai dai ta dariya tana cewa idan akwai kyakkyawar fahimta da zaman lafiya to babu abin da baya faruwa. Sai dai kawai ya yi murmushi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.
Assalamu alaikum